Wato in na fahimta, Tinubu ba mahaukaci ba ne. Idan na fahimta, Tinubu yana da lissafi. Kuma a wannan satin Allah ya yi ishara da ikonsa, ya kamata mutane su hankalta akan Tinubu. Shi wancan bawan Allahn ya gama tallan Tinubun, ya gama cewa an faɗe shi a Ƙur'ani, gashi kuma mai Ƙur'anin ya kira shi. To duk da haka muna masa fatan Allah ya masa rahama. Amma al'umma ku kiyaye, ku kiyaye. Ku ce min ɗaya, shi yanzu babu shi ma za a yi zaɓen. Shi kuma wannan bawan a matsayinsa na babban malami, maimakon ya kira zuwa ga Allah, zuwa ga ayi adalci, ya zo Kano ya gama sakin baki, amma an cire jadawali, babu shi a jadawalin yaƙin neman zaɓen Tinubun ma. Wanda kamata ya a ce sunanka ne na farko a ciki, kai ma ba sai na kama suna ba. Malam, Allah ya mayar ma da alkhairi, kaji, Ubangiji ya sa ka gane. Ku ce mun biyu. Shi ma a ɗaya ɓangaren, shi wannan mawaƙin da yake ganin ya kai hege, a ba komai ba ne, har da wani cewa idan ɗaya ɗan uwan nasa bai fito ya tallan Tinubu ba, za su dakatar da shi. To ashe shi ne uban tafiyar. Gashi an masa babban mukami a cikin jadawalin wanda za su yi yaƙin neman zaɓen Tinubu a wannan shekara ta 2027 da muke hari. Amma sunanka ya yi ɓatan dabo a cikin list, wanda jama'a za su sha mamaki ya aka yi babu sunanka. To ya kamata ka hankalta ka yi, bawan Allah. Ka gama iho-ihon yanzu fa ko wani abu za a yi ma a kwamitin, wallahi dan mun yi ɓaɓatu ne yasa za a yi ma. Jama'a, wasu na san ba su fahimci bidiyon nan ba, ga wanda ya fahimci bidiyon nan, dan Allah ya jera mana sunayensu. Shi wanda ya mutu ya mutu, ku yi masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Amma na raye su gane, ka gama ihu ma ba lalle a tenuwar da kai ba, ba lalle a ci mulkin da kai ba. To ku faɗi alkhairi, falyaqul khairan aw liyasmut. Idan ba haka ba, za ka iya gama bidiyo yau, ka mutu gobe wallahi. Ko ka gama bidiyon yau, a yi babu kai. Ku yi abin da in an ɗauko za a faɗi alkhairinku. Kun ga dai shi yanzu babu shi. Shi kuma malamin nan yana rayan amma za a yi babu shin. Saboda baka cikin wannan kwamitin, me kenan aka yi? A matsayinka na mai cewa ku za ku yaɗa Tinubu a ko'ina. Kai ma a matsayinka na ganin kai ne shugaban mawaƙa, ba wani irin ka, kana zubar da kimarka da mutuncinka da na ƴan uwanka da na iyayenka da na ƴaƴanka, kuma an zo an yi babu kai. An dai faɗi babu nauyi wallahi. Ga wanda bai gane bidiyon nan ba, da Allah wanda ya gane ya rubuta masa sunayensa a comment section. Ni kuma na yi nan, yar saƙonku.